Balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku son mutunta marayu, ba ku son karrama marayu. Ina karramawa ga marayan da aka bar shi ba karatun boko, babu karatun addini, an karrama shi? Kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba ku son girmama marayu, ba ku son mutunta marayu. Ina karramawa da mutuntawa ga marayan da aka bar shi bayi da wadataccen abinci da zai ci, an karrama shi? Wallahi duk al'ummar da ta yi watsi da marayu, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Yau fa an kai ma a al'ummar mu masu ƙoƙari, masu ƙoƙari, masu imani yan gaba gaba su ne masu sayan zani ko yadi a bawa maraya ya yi ɗinkin sallah da shi. Amma fa har wata shekara ta kewayo, yaya yake karatu ba wanda ya sani, yaya yake zuwa islamiya ba wanda ya sani, a wannan shekaran yaya yake cin abinci ba ruwan kowa. Kuma ka duba tsabar son zuciya irin na mutanenmu, mutum za ka gan shi da 'ya'ya kaman awaki yana riƙe da su, amma marayu biyu sai gagar tallafa musu. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ga mutum ƴaƴansa 15, 20, duk faɗi tashin duniya yana yi a kansu, sai ka samu marayu guda biyu ko uku, marayun ma ƴan uwansa ne, ya ƙi ya riƙe su, yana ganin shi in ya riƙe su zai talauci. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi da ubansa ya mutu, zagin Allah ya ubansa ya mutu?
Allah saka alheri.
Mu ji tsoron Allah, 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 mu ji tsoron Allah. In dai ƴaƴanka 10 baka gagara biya musu kuɗin makaranta ba, ƴaƴanka 10 baka gagara musu sutura ba, ƴaƴanka 10 baka gagara ɗaukan ɗawainiyan kiwon lafiyansu ba, ƙarya ne marayu biyu in ba mugun hali ba ka ce ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyansu ba. Kai din rana ɗaya da ka haɗu da ƴaƴanka duk ku mutu, kai ma ai da ka bar naka. In dai kara wa maraya shine saiwar haka ne da mu haɗu mu haɗa yadi mu raba wa maraya, in mun sallame shi mun sallame shi sai baɗi, ai mun ci amanan iyayensu. Mutum kuna sallah da shi sahu ɗaya kullum, sai kun gaisa safe da yamma, yana faɗuwa in ya mutu sai a sake mishi ɗansa ya dinga gararan ba. Wani sai ka samu uwarsa sai ta je ta kama wanke wanke da shara kafin ta iya biya ma ɗan kuɗin islamiya. Da kuma kusan duk anguwan abokanan ubansa ne. Ai da mu je mu gamu da Allah dukanmu. Za mu je mu gamu da Allah. Abin kunya kuma wani marayan fa ba ma bare ba ne, marayan fa nashi ne, dan wansa ne ko dan kaninsa ko dan babbansa ko wani dan uwansa, amma wallahi ba zai taimake shi ba. Amma ga nan ƴaƴansa ya ɗauki da wainiyansu. Ƴaƴanka ba su kashe ka ba, maraya ɗaya ne zai kashe ka? Ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu zauna lafiya ba. Wallahi sai mun cire son zuciya. Wallahi ba za mu zauna lafiya ba sai mun cire son zuciya. In dai ƴaƴa biyar ba su kashe ka ba, ƙarya ne maraya ɗaya ya zama maka ɗawainiya. Marayun nan inda muna da tsari, inda muna da tsari, marayun nan duka da mun gama da al'amarin su. Idan maraya ne aka ce gashi a ɗauki ɗawainiyansa, kaddara ma mutum ɗaya ba zai iya ɗauka ba, sai a haɗa mu kamar mu huɗun nan akan maraya ɗaya. Sai a ce to abin da muke buƙata, kai an ramma ka riƙe mana marayan nan a cikin gidanka, iya abin da muke buƙata ya kwana ya tashi a gidanka. Kai kuma Ahmad Tijjani, in muna bukatan kuɗin makaranta za mu zo gunka, kai kuma in muna bukatan bayi da lafiya za mu zo gunka, kai kuma in yana bukatan inifon makaranta. Idan aka raba maraya ɗaya, maraya ɗaya wa mutum biyar, ba za su iya riƙe shi ba? Duka marayun nawa ne a tsakaninmu da ake ta wannan ke sai ku ce a kansu? Ka riƙe yara biyar, ka riƙe yara bakwai, kai sabon aure, maraya ɗaya ne ba za ka iya riƙe shi ba? Haka ne, yanzu duk wanda ya faɗi ya mutu an bar uwar yaran da ɗawainiya. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Walakanta maraya, walakanta maraya ba zaman lafiya. Duk abin da muke yin nan Allah ai yana kallon mu. Duk abin da muke yin nan, Allah kawo kaza, Allah kawo sauƙi, Allah kawo kaza, Allah kawo kaza. In ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron mu ne? Akwai wadda Allah yake jin tsoron sa ne? Shi ya ba ku aiki ba ku yi aikin ba, ku ce mishi muku naku, zai yiwu ne? Zai yiwu ne? In ba ku ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ku ne?
Ka duba duk inda aka zo magana, inda za mu yi ta karanto ayoyin Qur'ani sai mu kare lokacin karatunmu duka, duk inda ya zo sai ya ce kar ku yi watsi da marayu, kar ku yi watsi da marayu, kar ku yi watsi da marayu. To fa a cikin mutanenmu ba fa taimaka wa maraya ba, wani dukiyar marayan zai cinye. Ba ana maganin fa in baka taimake shi ba ka shiga uku, kai kuma ka zo ka cinye nashi, ka san ai ka shiga uku babu iyaka. Haka ne zaka samu mutum, malam, mutum wansa ne zai mutu, dan uwansa ne zai mutu, wataƙila su saboda kyautata mai zato da suke yi sai a ɗauki dukiyan yaran sai a danka a hannun shi, wallahi sai je hidimansa da shi. Ga sunan muna gani, uba ne zai mutu ya bar gida, gidan yana da 'ya'ya 5, 6, 7, 8. Idan aka samu azzalimin babban wa sai ya ki araba, ya zauna a gidan, ya yi ta aure a gidan, yana tara 'ya'yansa a gidan, ga can kuma ƙannansa waɗansu mata a gidan miji, wata halin kakanika yi take rayuwa a ciki, ya ba ta ɗakinta, in za ta sa haya ne ko za ta yi wani abu ta yi, ita ma ta amfana. Haka har ta tsufa ba za a raba gidan ba. Duk wanda zai yi magana sai a ce zai raba zumunci, shi Allah da ya raba gadon zumunci shi yake so ya raba? Ka je ka duba gidajen gadon ga sunan, wani ya shekara 30 gidan gadon ba a raba ba. Duk inda ka samu irin kin raba gado haka, to akwai wani bakin azzalimi a cikin family. Gado fa Allah ya raba tun kan ka mutu. Ka san ai akwai waɗanda saboda karambani wai su kafin su mutu wai bari su raba gado. Ai ana samun su ko? Ba ruwanka da raba gado, abinda ake buƙata kawai ka mutu abinka. Kawai Allah ya raba, ba ruwanka da raba gado, Allah ya raba. Kuma da ya raba gado ya ce doka ne na Allah, wanda ya tsallake wata ka'ida wata doka ya shiga uku. To don me yasa idan mutum ya mutu ba za a raba gado ba? Sai a yi ta kekkewayawa a ce wai in an ce a raba, ai ba an ce a sayar ba ne, a raba gu kaza da kaza na wani da wani, gu kaza da kaza na wani da wani. In guguwa ce ta zo, Allah ya sauwaƙe, sai ta ɗaga wani ɗaki, kaga ai an san ɗakin wa aka ɗaga. Ku ƴan uwa in kuka taimaka ai ya san kun taimake shi. Haka ake yi. Duk waɗannan abubuwa jama'a, duk waɗannan abubuwa wallahi tallahi sai mun gyara su, wallahi kafin buƙatar mu ta biya. Wallahi sai mun gyara su kafin buƙatar mu ta biya. Ƙarya ne a ce yaran nan marayun nan suna ta yawo. Masu imani su ne masu ma marayu ɗinki, amma maraya ɗinki alkhairi ne, amma me aka shirya domin shi ma ya samu kyakkyawar rayuwa?
Allahu akbar.
Shi kenan shi dan ubansa ya mutu ba zai amfana ba a rayuwa? Shi dan ubansa ya mutu shi ba zai digiri ba? Shi dan ubansa ya mutu ba zai masters ba? Shi dan ubansa ya mutu ba zai zama professor ba? Dan ubansa ya mutu shi ba zai rayuwa mai kyau ba? Haka ake zama? Haka ake zama? Haka ne yan uwantakan musulunci? Haka ne yan uwantakan musulunci? Haka ake yan uwantakan musulunci? Ba haka ake yi ba. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Marayun nan dukansu nawa ne a tsakaninmu? Nawa ne dukansu a tsakaninmu? Kaddara ma a ce akwai wani jari ko wani abu mai ƙarfi da za a danka a hannun mai kula da shi in yana da amana, in ma uwarsa ce a samar mata da wani abu wadda za ta dinga juyawa domin ta taimaka ma ɗanta. Jama'a mun fahimta? Wata in kuka ba ta injin markaɗe wannan za ta riƙe ɗanta da shi. Wata in kun saya mata firij wannan tana sai da fiyo wata da zoɓo za ta iya biyan kuɗin makaranta ta kuma sayi sutura ma 'ya'yanta. Ina an huta da ita. Zai saka albarka. Gidan da akwai maraya a gidan, gida kawai inda maraya a gidan, albarkan gidan, matsayin gidan na daban ne a wajen Allah.
Allahu akbar.
Albarkan gidan, matsayin gidan a wajen Allah daban ne. Saboda kai duk wanda aka mutu mata, duk wanda aka mutu mata aka barta da 'ya'ya, to shikenan ta shiga halin kakani kai. Kowa sai ya watse. Wani babbansa ne da uban yaron da shi ubansu ɗaya, sai su yi shekara 2 ba su gan shi ba. Addinin musulunci bai yarda da wannan tsarin ba. Musulunci bai yarda da wannan tsarin ba. Mu ji tsoron Allah. Kowa za a tambaye shi, kowa za a tambaye shi, kowa za a tambaye shi, kowa za a tambaye shi. Kana jin ayoyin Qur'anin an ware Wayansu ne da su ake yi? In aka ce a taimaka wa marayun, kai banda kai ne? Hadda kai, hadda kai. Duk ayoyin da suke maganan hadda kai, hadda kai. Kawai abin da ake magana, ai kowa zai yi iya gwargwadon abin da Allah ya bashi ne. Idan wani zai iya ba da 100,000 ko ya yi hidimar 100,000, wani in yayi na 1,000 ya yi iya karfinsa.